العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Shugaban taro, manya-manyan baƙi, ina muku barka da zuwa da godiya da wannan dama da aka bani in halarci wannan taro yau. Sunana Imran Jino, mutumin karkara ne ni daga Tsamiya, Kankara Local Government. Shekara ta 43, ina wakiltar matasan jihar Katsina da aka danne ma haƙƙi su miliyan 4,800,000 aka mai da su saniyar ware. Ina wakiltar mutanen karkara, su ne kashi 70 na jihar Katsina wa'anda ba sa da duk abin da ake nema na rayuwa. Ina da digiri akan business administration da mu'amalan ƙasashe da kuma ta gida. Sannan ina da digiri wanda yake diba yadda ake kulle-kulle da gudanar da harkokin tsaro. Na yi aiki da MTN. Na yi bayan na bar MTN na fara kasuwanci. Na yi ma World Bank consultancies. Na yi ayyuka da dama zuwa ga INEC, zuwa ga FIRS, zuwa ga Katsina State Board of Internal Revenue, yadda ake samun kudaden shiga. Na yi ayyuka da kungiyoyi da yawa yadda ake gyaran al'umma da ci gabansu. A matsayina na ɗan takarar jam'iyyar PRP a jihar Katsina, ina fatar ne domin in samar da sabuwar jihar Katsina. Sabuwar jihar Katsina, yadda za a samar da ita, kamar yadda tubalin ginin ta ya ruguje ya sha wahala, za mu kankare shi mu kawo sabo, domin matasa gudunmuwar da suka bada a Najeriya ta fi ƙarfin abin wasa. Su Sir Ahmadu Bello, Sardaunan Sokoto, Allah ya masu rahama, irin su marigayi Janar Hassan Usman Katsina da Shehu Musa Yar'adua, duk 30 da wani abu da suka yi ritaya, suka ba da irin gudunmuwoyin da suka yi. Sardauna ko da aka kashe shi bai kai shekara 50 da wani, bai kai 60 ba. To wannan abubuwan su ya sanya na ga cewa ƙara in ba da gudunmuwa in zo don mu gina sabuwar jihar Katsina da ƙarfi da asali da ilimi da gogewa da nake da shi, in kawo in ba da gudunmuwa. Yadda za mu gina sabuwar jihar Katsina shine dole ne mutanen nan duk da aka ware kashi 70, kashi 80, kashi 48.8 na matasa da aka ware, dole ne ya zama na sai an shigo da su ciki, shine inclusion. Wannan abu ne wanda ake tafiyar da shi yanzu a sabuwar duniya. Inclusion shine babban abin da za mu samar. Wajen ilimi, al'ummar jihar Katsina da aka ware ta mafi yawancin ta bata da ilimi, bata kuma da hanyar da za ta samu ilimi, sai mun shigo da ita. Mata da aka ware gefe guda, mafi yawanci kashi 98 na al'ummar jihar Katsina da aka fitar da su daga maganar tattalin arzikin jihar nan, dole sai an dawo da su. Da mun yi wannan aka tabbatar da adalci, shine za a samu a secured Katsina. Security ya zo kenan. Duk abin da zaka in zaka kawo duk sojojin Najeriya, ba za a taba samun zaman lafiya ba sai ka tabbatar da adalci da daidaito, kowa an ba shi dama ya shigo an dama da shi kan tafiyar da harkokin al'umma. Za mu samar da tsaro. Babban abin da PRP ke faɗa ma al'ummar jihar Katsina domin tabbacin cewa za mu samar da tsaro shine duk wanda aka kashe za mu biya diyyar shi bi iznillah a wajen wannan harkar rashin tsaro. Wanda aka kama, gwamnati za ta anso shi, ba za ta ce yan uwansu su je su anso shi ba, za mu tsaya mu za mu anso shi. A cikin duk wa'annan muna da dubaru. Kasancewa ta kwararre wajen gudanar da harkar tsaro, akwai dubaru na zamani da za mu tabbatar da shi domin kawo ƙarshen wannan abu. Duk yau ɗin nan miliyan 100 da wani abu ne ake biyan diya. Duk gwamnatin da za ta biyan 100 100 ta san cewa lalle dole ta tsaye da wannan abun kafin ta ci gaba. Wannan shine babban alkawari da nake ma al'ummar jihar Katsina. Idan suka bani dama, zan maganin matsalar tsaro in Allah yadda. Wannan kuma shine alamun da nake nuna. Sai na uku na ƙarshe, abin da zamu shine prosperity. Prosperity dole ne sai mutane sun samu wadata. Musulunci baya son talauci. Daga talauci sai kafirci, ko daga kafirci sai talauci. Za mu tabbatar da mun inganta masana'antu, mun ba matasanmu hanyoyin da za su samu ilimi, ilimi wanda yake na sana'ar hannu da ilimi na boko, wanda za ya zama na ko ka yi karatu amma za ka iya zuwa kai wani sana'a wanda muka kula cewa kana da dama, kana da gwamnatin PRP wadda zan jagoranta in Allah da 2023 za ta.
Ta cire hannu ne akan noma, za mu yi policies ne kawai. Gwamnati mun ga yadda aka shiga aka yi aka mai da noma kawai hanyar azurta wasu da wani. Da ba haka abubuwan suke ba, amma za mu cire hannuwa ne daga noma, za mu yi policies. Number one abin da za mu yi shine wannan Maputo Declaration, wanda aka ce a kai budget ɗin noma ya kai kashi 10 na kowane jiha ko na kowace ƙasa. Za mu tabbatar da shi a cikin jihar Katsina insha Allahu. Muna da filin noma 2,600,000, wanda rabin shi kawai ake nomawa yanzu. Za mu tabbatar da cewa mun samu manoma manya-manya 'yan kasuwa wanda za su yi noman kasuwanci domin amfani. Nomanmu da amfanin mutanenmu ba saidawa za mu riƙa yi ba, za mu gina masana'antunmu ne waɗanda za su ba matasa waɗanda nake wakilta waɗanda ba su da aikin yi mutum 4,800,000 domin su samu aikin yi. Auduga ce aka noma daga Funtuwa, ga ginneries na. Za mu tabbatar mun connecting ɗin wannan pipe na AKK da ake zuwa ga Funtuwa da textiles ɗinmu suna aiki. Za mu gina masana'antu bi iznillahi rabbi na garment factories wanda za a riƙa kawo wannan audugan da sauran da aka jinin zuwa nan wurin Katsina da sauran wurare domin a riƙa yin kaya wa'anda da ɗinki wa'anda matasa za su samu aikin yi. Noman da ake yi, maganar modernization na noma.
Alhaji Imran Jino, ɗan takarar jam'iyyar PRP.
A kowane ɗan takara minti 2 aka bashi ya ba da amsa ga wannan.
Minti 2.